Iran ta saka sharɗa masu tsauri kan tattaunawa da Amurka a yau. Ministan harkokin wajen Iran, Abbas Araghchi, ya bayyana a wata tattaunawa da manema labarai cewa ƙasarta ta sa sharɗa masu ƙarfi kan tattaunawarta da Amurka. Wannan yana zuwa ne kafin zagaye na biyu na tattaunawar da ake shirin yi, wanda aka ce zai mayar da hankali ne kan batutuwan nukiliya kawai. Araghchi ya bayyana cewa Iran ba za ta yanke shawarar ci gaba da tattaunawa ba har sai ta ga gaskiyar niyyar Amurka wajen shiga cikin tattaunawar. Wannan yana nuna cewa Iran na so ta tabbatar da cewa Amurka tana da niyyar gaske wajen yin sulhu da cimma matsaya mai ɗorewa. Daga cikin sharɗin da Iran ta gindaya akwai cewa idan aka yanke shawarar ci gaba da tattaunawa, za ta tsaya ne kawai kan batutuwan nukiliya ba tare da tattauna dakatar da shirin makaman Iran ba. Wannan yana nuni da cewa Iran ba za ta amince da tsayawar shirin makamanta ba, domin hakan na daga cikin manyan al'amuran tsaron ƙasarta. Ministan ya ƙara da cewa Iran ba za ta taɓa amincewa da dakatar da haɓaka uranium gaba ɗaya ba. Wannan shine kuma babban matsala da ta hana tattaunawa a baya, inda Amurka ke neman Iran da ta daina haɓaka uranium kwata-kwata, abin da ya sa Iran ta ƙi gaba ɗaya kenan. Araghchi ya jaddada cewa Iran ba za ta taɓa amincewa da zero enrichment ba, wato a dakatar da dukkan ayyukan haɓaka uranium. Wannan matsaya ta nuna ƙarfin Iran wajen kare muradunta na kimiyya da tsaro, duk da matsin lamba daga ƙasashen duniya. Bugu da ƙari, ya bayyana cewa duk wata yarjejeniya da za ta sa tattaunawa ta ci gaba, Amurka dole ne ta ɗauke takunkumin da ta ƙaƙaba wa Iran. Wannan yana daga cikin manyan sharaɗan Iran, domin ganin cewa kowace irin tattaunawa za ta zama daidai kuma mai amfani ga ƙasar. Game da wuri da lokacin tattaunawa kuwa, Araghchi ya ce za a yanke hukunci ne bayan shawara tsakanin Iran da masu shiga tsakani. Wannan ya nuna cewa Iran na son yin shiri tsaf wajen tsara duk wani mataki ba tare da yin hanzari ba. A ƙarshe, ministan ya bayyana cewa Iran na ci gaba da tattaunawa da ƙasashen yankin don rage tashin hankali a yammacin Asiya, amma ya jaddada cewa wannan ba wani sabon matsin lamba ba ne, amma domin muradun zaman lafiya da tsaron yankin. Wannan na nuna cewa Iran na son taka rawa wajen kwantar da rikici, amma a matsayin ƙasa mai cikakken iko da muradinta. Allah ka taimaki Jamhuriyar Musulunci.